Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da warhaka. Da fatan kowa yana lafiya, Allah ya amshi ibadunmu, amin. A wannan saƙo ne na musamman ga Baban Chinedu. Zan yi amfani da wannan kafa in gode maka da wannan hidima da ka ɗauko na yi wa addini hidima. Allah ya saka maka da alkhairi. Muna ƙarfafa maka gwiwa kuma muna tare da kai. Mutuƙa kana ba da gudunmawa fiye da tunanin mutane. Kuma in yi godiya ga manya-manyan malamai da na ji suna yaba maka kuma suna ƙarfafa ma gwiwa. Wannan abu ya yi kyau. Har ila yau in yi kira ga al'umma. Na san da yawan ku kun yi mamaki da kuka ga Baban Chinedu yana wa'azi, ya zama alaramma. Alaramma Baban Chinedu. Da yawa sai suka zama mutane were shocked, suka yi mamaki ya za a yi ɗan drama ke da wannan ilimi. Shi yasa ba daɗi ka dinga judging mutum baka san shi ba, kuma baka san menene tsakanin shi da Allah ba. Yawancin al'umma na tausaya musu in na ga suna yi da mutum suna zagin shi, ba su san shi ba, ba su san menene tsakanin shi da shi da Allah ba. Sai zamanto ranar lahira, Allah ya kiyaye, a zuwa ɗau ɗan ladan da ka tattara a bawa shi wannan da kake zagin da ba ya san ka ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Yawancin 'yan fim duk na ga suna cikin irin mutanen nan da ranar lahira za su samu wannan bonanza na ladan. Sannan in ƙara kira mutane, ku daina judging mutane akan abin da ba ku sani ba. Wannan abun mamaki da Baban Chinedu ya ba ku, sai ma ranar lahira za ku yi mamakin mutane da yawa in kuka ga kusancinsu da Allah da manzansa. Saboda haka kowa ya yi ta kansa, ka gyara lahirarka. Kowa ya yi ta kansa. Ina tabbatar maka a cikin wannan sana'ar tamu akwai mutanen kirki. Akwai mutane da na sani suna ba al'umma gudunmawa da 'yan uwansu da abokan arziki. An tambayi Manzon Allah wane ne wanda Allah ya fi so? Manzon Allah ya ce mutumin da mutane suka fi amfana. To ina tabbatar muku da a cikin mutanenmu akwai mutanen da ake amfana matuƙa wanda ba su fito sun nuna a duniya ba. Amma 'yan uwansu breadwinners, kowa da ka gani a industry na breadwinner ne na family shi. Iya 'yan uwan shi in ya riƙe, falillahi alhamdu. So amma kullum mutane maimakon ya encouraging ɗinsu, in yau aka ce an bar fim da waƙa, al'ummar mu koma za su yi kallon wani wanda namu ma ya fi shi tsafta. Kuma kullum addu'ar da muke yi, ya Allah, wannan sana'a da muke yi in ba alkhairi ba ce a gare mu duniya da lahira, ka canza mana da mafi alkhairi a gare mu duniya da lahira. Mun je umara, mun je hajji, duk wannan addu'o'in su ne a gabanmu, su muke fara da shi. So akwai dalilin da Allah ya bamu a cikinta, kuma muna fatan alkhairi ne, kuma har yau addu'ar da muke yi kenan. So wannan ɗan nasiha ce da zan yi ga al'ummar mu, da duk mutumin da ka gani yana abu, Allah ne ya ga dama ya ajiye shi a nan. In dai ka yarda da Allah, duk wanda ka gani yana abu, kai dai yi mai fatan alkhairi ka wuce, kai ta kanka, ka yi ma ta kanka tukunna. Ina tabbatar muku ranar lahira za ku yi mamaki in kuka ga kusancin mutane da Allah da dama. Wannan ishara ce. Allah ya sa mu gyara. Allah ya sa mu gyara.
Yanzu aka ji kamar ma bai san sunana ba, wannan baban waye ya haddace cikin kanshi. An yi za ku ji ya warware Baban Chinedu sai ya kira ni so 78 a wannan bidiyon, ku bari ku ji.
To yau dan
Baban waye irin bai san ma waye ba. Kai.
Yana sa mana katsalandan cikin addininmu.
Katsalandan, ina samun katsalandan. O duk katsalandan da kuke mana ba ku gani, kaga duniya ko kai. Allah na gode maka. Mutanen nan sun tabbatar da cewa na firgita su. Duk katsalandan ɗin da kuke sa, ai ku kuka jawo ni. Jama'a, ina so ku yi judging fa mutanen nan yanzu yana accusing ɗina wai ina musu katsalandan a cikin addini, wanda kullum sai sun faɗi wani abu wanda ba daidai ba akan addini na da annabi na. Wai yau dan na fito bidiyo uku kaɗai nai, kun yi bidiyo ya fi 20,000, ya fi 20,000. Shekaru nawa kuna wannan abu? Saboda tsaba kun ɗaure ma ƙarya gindi fa. Fastan ƙauye fa na can a Nijar yana zagin musulunci, kuka ga cewar a'a ga dama ta samu, kuka dawo da shi nan, kuka bashi gida, aka bashi abin hawa, aka ce ci gaba da zagin musulunci. Ana ɗaure mai gindi yana shiga coci coci, har ya samu dama ya shiga coci a Najeriya, yana ɗan wata ƙasa, ya kalli matan 'yan Najeriya ya ce wai musulmai ke muku kaza, ƙazamai. In ba mu magana ba yau, yau mu ne muke katsalandan addini. La ilaha illallah. Kai jama'a, da Allah ku yi judging, har da ku Kiristawa da Kiristocin nan, ku yi judging ɗin mu. Yanzu dan Allah da Annabi, wannan na da bakin da zai yi magana ya ce muna katsalandan? Ni ina masa katsalandan? Duk abin da ka faɗi, na fi shekaru nawa ina kallon ka a zaman kana faɗin maganganu, ban taɓa tunanin ma zan shigo da'awa ba.
Saboda ina ganin ni dan fim ne, sai dai ina jin zafin abin da kake faɗa a zaman. Wannan zafin ne Allah ya fito da ni fit. Ni Allah ne wallahi ya aiko ni wannan abu, dan ba layi na ba ne. Shi yasa zan zame muku matsala wallahi tallahi a cikin wannan al'amuran. Wallahi in za ku ɗauki addinin Musulunci a zaman, kai ka sani da manyan fastocin ku, wallahi kun sani addinin Musulunci gaskiya ne. Neman kuɗi kuke yi. Yanzu ku yi abu ku sa number waya, number waya, number account, a riƙa tura kuɗi. Ga wani gini nan da kuka ce kuna yi da kai da Fasto Mamman Mamman David Mamman a Nijar, wai kuna yin mafaka, wai inda in mutane sun zama Kirista ake zaunar da su saboda musulmai na kore su. Tunda kuka fara ginin nan kuke sa lamba account. Kullum kuka yi bidiyo kun ce ga lamba account. Neman kuɗi kuke. Yanzu ai shagon ku ne zan rusa, dole hankalin ku ya tashi. Haba azaman, kayi bidiyo, kayi min bidiyo da safe.
Bari in baka misali, Baban Chinedu.
Kayi awa ɗaya, kayi min da rana.
Sojan gona kawai. Mun san da suka turo ka. Kana da wani bakin madubin ka nan, kana wani abu nan kamar jan mage.
Ka kusa awa ɗaya, ka kwanta gadon mata, ka kasa bacci.
Me yasa bai amfani da sunan ba? Saboda ya gane ma'anar sunan. In ya amfani da sunan ne zai karyata karyan shi.
Ka fito da kana bidiyo, ka kasa bacci, ka fito waje, ka cika bidiyo cikin dare.
Sai ya sa ban ji mamaki ba in wannan yaron wanda ake ce mishi Baban Chinedu.
Zan rusa muku shago. An san shi ne matsalar ku. Amma mu je da'awa da hujja muke, mu ba da hayaniya ba.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Da fatan kowa yana lafiya, Allah ya amshi ibadunmu, amin. A wannan saƙo dai na musamman ga Baban Chinedu, zan yi amfani da wannan kafa in gode maka da wannan hidima da ka ɗauko na yi wa addini hidima. Allah ya saka maka da alkhairi. Muna ƙarfafa maka gwiwa kuma muna tare da kai. Mutuƙa kana ba da gudunmawa fiye da tunanin mutane. Kuma in yi godiya ga manya-manyan malamai da na ji suna yaba maka kuma suna ƙarfafa ma gwiwa. Wannan abu ya yi kyau. Har ila yau in yi kira ga al'umma. Na san da yawan ku kun yi mamaki da kuka ga Baban Chinedu yana wa'azi, ya zama alaramma. Alaramma Baban Chinedu. Da yawa sai suka zama mutane were shocked, suka yi mamaki ya za a yi ɗan drama ke da wannan ilimi. Shi yasa ba daɗi ka dinga judging mutum baka san shi ba kuma baka san menene tsakanin shi da Allah ba. Yawancin al'umma na tausaya musu in na ga suna yi da mutum suna zagin shi, ba su san shi ba, ba su san menene tsakanin shi da shi da Allah ba. Sai zamanto ranar lahira, Allah ya kiyaye, a zuwa ɗau ɗan ladan da ka tattara a bawa shi wannan da kake zagin da ba ya san ka ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Yawancin 'yan fim duk na ga suna cikin irin mutanen nan da ranar lahira za su samu wannan bonanza na lada. Sannan in ƙara kira mutane, ku daina judging mutane akan abin da ba ku sani ba. Wannan abun mamaki da Baban Chinedu ya ba ku, sai ma ranar lahira za ku yi mamakin mutane da yawa in kuka ga kusancinsu da Allah da manzansa. Saboda haka kowa ya yi ta kansa, ka gyara lahirarka. Kowa ya yi ta kansa. Ina tabbatar maka a cikin wannan sana'ar tamu akwai mutanen kirki. Akwai mutane da na sani suna ba al'umma gudunmawa da 'yan uwansu da abokan arziki. An tambayi Manzon Allah wane ne wanda Allah ya fi so? Manzon Allah ya ce mutumin da mutane suka fi amfana. To ina tabbatar muku da a cikin mutanenmu akwai mutanen da ake amfana matuƙa wanda ba su fito sun nuna a duniya ba. Amma 'yan uwansu breadwinners, kowa da ka gani a industry na breadwinner ne na family shi. Iya 'yan uwan shi in ya riƙe, falillahi alhamdu. So amma kullum mutane maimakon ya encouraging ɗinsu, in yau aka ce an bar fim da waƙa, al'ummar mu koma za su yi kallon wani wanda namu ma ya fi shi tsafta. Kuma kullum addu'ar da muke yi, ya Allah, wannan sana'a da muke yi in ba alkhairi ba ce a gare mu duniya da lahira, ka canza mana da mafi alkhairi a gare mu duniya da lahira. Mun je umara, mun je hajji, duk wannan addu'o'in su ne a gabanmu, su muke fara da shi. So akwai dalilin da Allah ya bar mu a cikinta, kuma muna fatan alkhairi ne, kuma har yau addu'ar da muke yi kenan. So wannan ɗan nasiha ce da zan yi ga al'ummar mu, da duk mutumin da ka gani yana abu, Allah ne ya ga dama ya ajiye shi a nan. In dai ka yarda da Allah, duk wanda ka gani yana abu, kai dai yi mai fatan alkhairi ka wuce, kai ta kanka, ka yi ma ta kanka tukunna. Ina tabbatar muku ranar lahira za ku yi mamaki in kuka ga kusancin mutane da Allah da dama. Wannan ishara ce. Allah ya sa mu gyara. Allah ya sa mu gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.